Yanda ake haɗa man gashi, tsarabar azumi rana ta uku. To, assalamu alaikum ‘yan uwana mata da maza. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Ina muku murnar kai wannan azumi na uku tare da kuma fatar ɗaukar na huɗu lafiya kuma a kai shi lafiya. Sannan ina fatar Ubangiji Allah nuna muna wucewa wannan azumi lafiya, mu ga na baɗin baɗaɗa. Wato tsarabar mu ta yau tsaraba ce ta yanda za a yi a haɗa man gashi. Man gashi irin masu matsalar nan ta, kun san man gashi ya shafi fannona daban-daban. Akwai man gashi wanda zai sa baƙin gashi, ya sa tsayuwar gashi. Akwai man gashi wanda zai sa gashi ya hana kakkaryewa da sauransu. Akwai kuma haɗin man gashi wanda shi kuma yana irin gyara kai ne, suma ta yi sulɓi, ta yi kyau, ta yi ƙyalli da sauransu. Akwai man gashi wanda shi kuma yana hana irin kakkaryewar gashi ne da sauransu. Akwai kuma haɗin man gashi wanda shi kuma irin masu irin maƙero ko amosanin kai ko dandruff da sauransu ya kashe. To wannan dai za mu ba da sirrin man gashi ne ta fannin masu matsalar irin karyewar gashi ko kuma masu matsalar irin matsalar nan ta irin kureci ko dandruff ko maƙero na kai da sauransu. Wannan haɗi haɗi ne wanda idan mace ta daure ta haɗa, in Allah ya so ya yarda, za ta ji daɗi sosai kuma za ta mana addu'a. Daga kamfanin Babangida S Naira, wanda kuka fi sani da suna likitan mata. Hanyar da za a iya haɗa wannan man gashi, da farko dai ‘yar uwa za ki nemo albasa. Wannan albasa da kuka sani amma manya. In aka nemo ta, sai a nemo lalle. Shi ma lalle dai wannan wanda kuka sani amma mai kyau. Don lalle ɗin kala kala ne. Lalle na Hausa mai kyau. Sannan sai a zo a nemo tafarnuwa. In aka nemo tafarnuwa, za a zo albasan nan ne a yayyanka ta, a gyara ta, a tabbatar cewa tsaftatacciya ce mai kyau. Sannan a zo a ɗauko tafarnuwa ɗin nan, ita ma a gyara ta, a tabbatar cewa tsaftatacciya ce mai kyau. Sannan ne a ɗauko lalle ɗin nan, shi ma inda wata matsala a ciki a tsitstsintse ta, a tsaftace shi, shi ma ya zamana cewa mai kyau ne. To kowannensu za a shanya ita tafarnuwa ɗin ta bushe, sannan a shanya ita ma albasa ɗin ta bushe. Sannan ne lalle ɗin idan busasshe ne shi kenan, idan ba busasshe ba ne shi ma ana buƙatar a shanya shi ya bushe sosai. Bayan sun bushe, in tankaɗaɗɗi ne shi kenan, in ba tankaɗaɗɗi ba ne za dai a niƙa su a mai da su gari dai at least gaba ɗayansu, da tafarnuwa ɗin da lalle ɗin da albasa ɗin, dukansu a shanya su su bushe. In suka bushe sai a mai da su gari. Idan aka mai da su gari, ana buƙatar gari mai laushi sosai, su yi laushi, su yi laushi, su yi laushi. In suka yi laushi, sannan ne sai a zo a ringa ɗiba ana dafa su a tafasa. In aka ɗiba aka dafa su aka tafasa su suka tafasu sosai, sai a ciro su. In aka sauke da ɗan zafin su ɗin, za a wanke kai, a lunda a lunda kai sosai har ƙasan kai sosai, a lunda a lunda a lunda, a wanke sosai da sosai. Idan an wanke ba'adin, sai a samu leda irin fara haka mai ɗan faɗi, sai a rufe kai ɗin. In aka rufe kai ɗin, aka rufe kai ɗin, aka ya zamana ya ɗan jima a rufe. In ya ɗan jima a rufe haka, sai a kwance. In an kwance, za a kuma ɗebo garin nan na lalle ɗin da albasa da kuma tafarnuwa, sai a ɗebo shi, sai a samo bota Blue Band, irin bota ɗin nan da ake sawa biredi a ci, wacce masu shayi suke saidawa, wacce ana saidawa a shaguna provision. Sai a ɗauko ta, a kuma ɗebo garin, sai a kwaɓa da garin. In aka kwaɓa, sannan sai a shashshafa kai, a shashshafe shi sosai, a shashshafa, a shashshafa, sai kuma a ƙara rufe kai ɗin. In aka ƙara rufe kai ɗin, ya ɗauki tsawon lokaci a rufe. In ya ɗan ɗauki lokaci a rufe, sannan ne sai a kwance. Kuma ana iya ringa ɗaukar wannan garin da aka kwaɓa da bota ɗin ta wacce ake sawa biredi, sai a ringa shashshafawa can ƙasan kai, amma kaɗan kaɗan, ba wai a dafka ta ba sosai. In Allah ya so ya yarda, kanki ko da ya zama gwaida gwaida, da yadda Allah har abada kin rabu da matsalar rashin gashi ko kuma matsalar kakkaryewar gashi. Sannan akwai wani haɗi da yawa daban-daban wanda ba za ku iya haɗawa ba. Wannan mun kawo simple way ne da za a iya haɗawa. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna na nono, na matsi, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gashi da sauransu. 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18. Babangida S Naira, likitan mata.